Kama da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana. Barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna na sabon mako. Sunana Khadija Abdullahi Yahya ta Rasulu mai yarbata nake mana lale marhaba. Kuma tare da ni kai tsaye, Bashin Bash ya hau kujerarsa ta fashin baki, za mu kasance tare da ku kai tsaye. Bashi marafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, wanda yau Litinin ita ce ranar da kowa ya sani kamar yadda muka saba faɗa. Ita ce rana ta farko a cikin ranaku huɗu a wannan mako ko a kowane mako wanda ake ware shirin Mu Tattauna. To jama'a, mun yi wa Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan lokaci, saboda shi dan adam baya da lokacin kanshi sai lokacin da subhanahu wata'ala ya baka dama, kuma a cikin aro kake, aro irin na rai wanda Bahaushe ke cewa rai bakon duniya. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kuma daidai wannan lokaci, Khadija, hankalin duniya gabaki ɗaya ya karkata ga ƙasa mai tsarki a can garin Madina, garin manzo sallallahu alaihi wasallam, sakamakon rasuwa da aka yi ta uba wanda yake uban ƙasa ne, wanda dole ne idan ka ce elder statesman da ake faɗa, to dole ne idan ka faɗi kai maganar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wato dole ne ƙasa ta tsaya at half mast, abinda ake cewa tsaya cik, saboda daga lokacin da aka faɗi rasuwar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, duniyar Najeriya ta girgiza. Duba da gani, ba ma duniyar Najeriya ba, duniyar duk inda aka san marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, kowa ya sani mutum ne wanda Allah ya yi wa baiwa, mutum ne wanda Allah ya ara masa rana, mutum ne wanda ya yi zamani dogon zamani, shekaru da ɗaya har 94, tun daga shekara ta 1931 lokacin da Allah ya tabbatar da zuwan shi doron ƙasa. Kuma duk wanda ya ji mutuwar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata DJ, to za ki ga ya haɗe hannunsa guda ɗaya, ya tafa, ya yi salati, ya yi hailala, ya yi godiya ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma dama shi mutum ne wanda kafin rasuwarsa tuni ya hango wa kansa wannan lokaci da ya same shi, da an sani duk musulmi wanda Allah ba shi arare ya san zai koma ga Allah. Daga ranar da aka yi guda zuwan ka duniya, an tabbatar da za a samu ranar da aka yi kukanka, ranar da ka bar duniya. To marigayi Alhaji, wato Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata DJ, gwarzo ne, mutum ne mai natija, mutum ne mai kima. Kuma babban abin da duk wata zuri'arsa za ta yi alfahari da marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda duk ya san shi bai san shi da tozartar duniya ba, bayan arziki da Allah ya masa, bayan ni'ima da Allah ya masa, ya taso a gida mai tari, kuma aka taso cikin yalwa da ni'ima da wadata, babu wahala a cikin tafiyarsu. To amma dai kowa ya sani bai taɓa tozarta a idan duniya ba, bai tozarta wajen masu mulki ba, bai tozarta wajen 'yan kasuwa irin shi ba, bai tozarta a duk inda kafarsa ta taka a duniya ba. An ƙi, an so, an so shi, ba a san shi, ana san shi. Duk mahalukin da zai kalli abin da muke magana yanzu game da marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya san abu ne babu wai ba inki. An yi rayuwa mai kyau, an yi tsawon rai, an ji daɗi, an yi mu'amala, an taka kusa, an je kowace ƙasa a duniya. Kuma abin mamaki, babu wata ƙasa a duniya in dai ta amsa sunanta, ba dai kice America ba ne ba, ko kice Birtaniya, ko kice Faransa, ko kice Germany, ko kice Saudi Arabia, ko kice Dubai, ko kice Kuwait, ko kice Qatar, duk wata ƙasa da ta yi shura a duniya, a duk wani continent ke duniya, inda ƙasar ta amsa sunanta, babu inda marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bai taka ba, babu inda baya da gidan kanshi. Duk inda ya je garin su ne, duk ƙasar da ya je ƙasar shi ce, saboda duk inda ya je irin karramawa da ake masa.
Ɗan ƙasar da aka haifa aka binne cibiyarsa a ƙasar bai kai mutunci da daraja da kima da abin da Bature ke cewa reverence, wannan shauki da karbuwa a matsayinsa na babban mutum, babu inda Allah bai masa baiwa ba. Kuma mutum ne wanda yake ya riƙe mutuncin kansa a matsayin rayuwa da ya shekaru 94. Mutum ne wanda magana ma a gurin shi aiki ce, kuma duk abin da ya shafi al'amura irin na masu mulki, duk wanda ya san Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bai taɓa katsalanda a cikin abin da bai shafe shi ba, kuma duk girman mai mulki bai taɓa kallon idansa ba ya ɓoye masa gaskiya. Domin ba na manta lokacin da Buhari yana gwamnati, akwai zuwan da mataimakin shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya zo Kano, a inda aka yi wani taro wanda shi marigayi ya halatta. Kuma kin san a protocol na gwamnati an yi wani abu a Sani Abacha Stadium, filin wasa na Sani Abacha, wanda ga duk wanda ya san menene protocol na leadership, tsari na gwamnati da tsari irin na saukar manyan baki, idan shugaban ƙasa ya magana, magana ta ƙare, babu wani wanda zai biyo baya.
Haka.
Lokacin da Osinbajo ya tashi a podium ɗin nan, a gabana aka, ina tsakiyar filin Sani Abacha Stadium, bayan an gama a tsarin protocol ɗin, Osinbajo ya yi bayani. A nan take aka tuna cewa an tsallake protocol ɗin da shi marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bai samu ya yi magana ba. Nan take aka ƙirƙiri lokacin, aka ba shi lokacin ya hau podium ɗin, kuma da ya hau ya ba duniya mamaki. Ya ce ina so in shaida wa mataimakin shugaban ƙasa, wakilin shugaban ƙasa a wannan taro, Najeriya tana cikin wani hali, hali na takaici na koma bayan tattalin arzikin ƙasa da irin kuɗar da 'yan Najeriya suke ɗanɗanawa a gwamnati. Osinbajo yana tsaye da sauran duk mukarrabai da ministoci da manyan baki da gwamnan Kano a wannan lokaci, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya tashi ya faɗi gaskiya, ya ce ni yanzu a shekaru irin nawa ba wani mutum da zan kalle shi in ji tsoron gaya masa gaskiya komin ƙarfin mulkinsa. A gabana aka ya ce na tashi a nan domin in gaya maka halin da 'yan al'ummar Najeriya suke ciki na tsananin rayuwa da suke ciki da kuncin rayuwa, wanda ku ne za ku gyara. Ya ce kuma dama a matsayinku na custodian na shugabannin mutane, ai alhakin yana kanku, ko me 'yan ƙasa suka samu kansa a ciki ba za ku iya tsame kanku daga irin wahalhalun da al'umma suke ciki ba. Ya ce to don haka dole ne ku karɓi responsibility, ku karɓi wannan haƙƙi, ku kuma yi abin da ya kamata ku yi. Kowa ya tsit, irin abin nan da Bature ke cewa pin drop silence, yanda kika san mutuwa ta ratsa. Ya gama ya sauka a wannan podium ɗin, ya je suka gaggaisa da manyan baƙi row by row, ya bi su a yadda suke. To idan ba irin su Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ba, wane ne shugaban ƙasa zai gama speech ɗinsa daga baya a gano cewa an yi tuya an manta da albasa? Kamar a tuya mai ne ba albasa, a ce a mai da man kan wuta, a sake sa albasa ɗin sai an tuya. In banda irin su Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata DJ, wa yake da irin wannan kima? Wa yake da irin wannan mutunci? Wa yake da irin wannan karamci? Wa aka ba girmamawar? Wa aka ba shi damar? Wa aka ba shi duk wani abu na karrama bani Adam in ba irin su ba? Uba ne, gwarzo, ɗan kishin ƙasa, mai ƙauna al'umma, kuma babbar asara ce ga Kano da Arewa da Najeriya da abokan hudarsa na duniya a duk inda sunan sai amo. Kowa ƙasar Saudiya, kowa ya san irin mutuncin da yake da shi tun lokacin da shugabanni da yawa, wasu daga cikin Sarki Abdulaziz bin Saud, suka yi zamani da shi. To Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata babban mutum ne wanda duniya ba za ta taɓa manta da shi ba, kuma ya riƙe girmansa, ya riƙe mutuncinsa, ya tafi da mutuncinsa. Duk mutumin da ya riƙe girmansa, ya ƙare cikin girmansa, ya ƙare cikin natijarsa, ya koma ga Allah cikin mutuncinsa, bai taɓa tuzarta da za ka iya kawo misali a duniya ba. To na tabbata dole ne a taya 'yan uwa da zuri'a da kafitanin tsatsan gidan marigayi Alhassan Ɗantatan kanshi, duba da irin wannan baiwa da Allah ya ba ɗansu. Kuma DJ, ba zan taɓa manta akwai ranar da muka kai masa ziyara da mu da su Professor Ango Abdullahi, shugabannin Arewa Consultative Forum, ita wannan ƙungiya ta dattawan Arewa. Muna ciki, bai bata lokaci ba aka ce ga tawagar ACF ta shigo. Mu yan jaridu da muka yi rakiyar su Professor Ango Abdullahi muna tsakiyar babban falon da yake gana da baki a nan unguwar su da ke Koki.
Koki ba.
Ya zauna akan kujera, duk bayan an gama tattaunawa ya kalli su Ango Abdullahi ya ce, "Ango, ni yanzu ganin da kuke mun a yau Duk duniya Allah duk abin da yake wa ɗan adam Allah ya mun. Ya ce babu wani abu da Allah ya rage ni da shi a duniya, abu da ya rage mun kawai Allah ya tabbatar da samun gidan aljanna ranar da na koma gashi. Amma in dai aljanna ce wadda ake ba ɗan adam a duniyan nan, marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata gaya su Professor Ango Abdullahi ce Allah ya bani ita, ya bani duniya, na taso cikin jin daɗi, na taso cikin gata. Ya ce ina so in gaya maka Ango, ya ce shekara ta 1974 na fara mallakar gidana na kwanciya a ƙasar Birtaniya, babban titi mai daraja a birnin London. Idan kika duba shekara ta Down Street.
Down Street. Down Street.
Shekaru ɗaiɗai har 50 da wani. Ya ce kuma na mallaki jirgi nawa private jet a shekara ta 1968. Ya ce kuma na taso cikin gata, na taso cikin tarbiyyar ubana, na taso cikin tarbiyyar mahaifiyata, na taso da sanin girmama 'yan uwana waɗanda suka girme ni. Ya ce kuma duk 'ya'yan da Alhassan ya haifa a gabana marigayi ya faɗa. Ya ce ni kaɗai na rage a doron ƙasa.
Subhanallah.
Ya ce kuma na sani cewa duk irin arzikin da Allah ya bani, in na tuna babu 'yan uwana nakan zubar da hawayena. Ya ce domin asara ce ne wadda ɗan adam ba zai iya dawo da ita ba, kuɗina ba za su iya sai mini wafatin da 'yan uwana suka bar ni a duniya. Ya ce kuma kullum idan na fito a cikin wannan ɗakin da kuka same na Ango, ya ce idan na ɗaga kai na kalli sama sai in ga kamar mala'ikan mutuwa ne zai sauko.
Subhanallah.
Ya ce na sani lokaci ya yi, ƙarshe ne ba a ƙarasa ba, amma tafiya ta ƙare. Ya ce babu wani abu da za a yi a duniyan nan wanda kuma ya rage wanda ba mu yi ba. Ya ce Allah ya ba mu zuri'a, Allah ya bani, Allah ya bani jikoki. Ya ce kuma duk manya-manyan abokaina irin su mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, irin su Maitama Sule, irin su sarkin Daura, da duk wasu manya-manyan abokansu wanda shi marigayin ya zana, ya ce sun tafi. Ya ce kuma ni abu ne da na yi imani da shi a matsayina na wanda na san cewa ranaku na a lissafa suke, ai abin da ya ci doma an goce ba sai ba awai ba. Na yi wa Allah godiya, na kuma yi wa al'umma godiya da irin girmama nan da aka yi. Kuma duk inda na ci idan aka ce ga Aminu Alhaji Alhassan Ɗantata, kowa sai ya buɗe ido ya kalle ni, kuma sai an zo an kwanta, sai an yi gaisuwa. Ya ce wace irin karama ce da martaba da natija da Allah bai mun ba. Kuma idan kika duba ya taimaki mutane da yawa a cikin rayuwarsa, musamman lokacin da ya zo kusan shekarun ƙarshe na rayuwarsa. Kamar mu da muka zauna a unguwar Kofar Mazugal muka makwaici gidansa a Koki, babu wasu abubuwa da mu sani ba, kuma wasu abubuwa ne waɗanda muke kallon sa a doron experience na abin da muka ji da abin da muka riƙe game da wannan marigayi. Daidai da lokacin da rayuwa ta gangaro gangara ta ƙarshe, jije duk wanda ya san marigayi gurare yake zuwa ya saya ko ya buge gidaje, ya buga gidaje, ya gina gidaje na zamani, ya tuno waɗanda suka yi zamani da mahaifin shi. In ba sa nan ya ce a nemo ahalinsu da zuri'arsu, ya tambayi waɗanda ba su mallaki gidan kwanciya ba. Babu a inda bai yi irin wannan karamcin ba. Har ya bar duniya a numfashinsa na ƙarshe, marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bai daina kyauta ta gidaje ba. Aka waye gari abubuwa ne da yawa waɗanda suke na alkhairi, kuma alkhairin da yake cewa duk abin da na bayar da duk abin da na yi shine rabona. Yace saura kuma a barwa Allah mahalicci, shi ya san makomar ɗan adam. Yace amma mu mun yi abin da ya kamata mu. A ranar da ya rasu shekaran jiya muna tattaunawa a wata hira da ne da fitaccen ɗan kasuwan nan da ke Kano, Alhaji Salisu Sambajo. Bayan ya gama ta'aziyarsa da ta'aziyar iyalin shi ga 'ya'yan marigayin da kuma nema wa marigayin gafara, yake cewa mu da muka san marigayi babanmu, dan abin da Alhaji Salisu Sambajo ya kira Alhaji Aminu Ɗantata ce babanmu, ya ce an mutu cikin sutura, an mutu cikin kamala, an mutu cikin daraja, an mutu cikin mutunci, an yi rayuwa mai amfani, an yi alkhairi a rayuwar. Ya ce babu abin da za mu ce sai dai mun yi asarar gwarzo, mun yi asarar ɗan kishin ƙasa, mun yi asarar uba, mun yi asarar mutum mai kawaici, mun yi asarar mutum mai san Kano, mun yi asarar mutum mai san Arewa, mun yi asarar mutum mai san Najeriya, mun yi asarar da wasu ƙasashe na duniya suke ƙaunarsa. Ya ce babu abin da za mu ce sai dai Allah cikin ƙudurarsa da ikonsa, Allah ya shafe ƙasa a goshin marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Allahumma amin.
Kuma in kika duba DJ a yanzu daidai lokacin da na riƙa bibiyar kafofin yaɗa labarai na conventional media da social media na abin da yake faruwa a yanzu a Saudiya ake harama, kamar yadda na gani a video clips ɗin da mutane da yawa su ma sun gani.
A inda manya-manya daga cikin ƙasar nan da ministocin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin delegation na gwamnatin tarayya sun garzaya zuwa Madina, da kuma sauran muhimman mutane ko daga nan Kano da naga hotunan wasu daga cikin manyan baki waɗanda suka halarta.
Gwamnan jihar Kano.
Gwamnan jihar Kano, sarakunan Kano guda biyu.
Guda biyu.
Da ake da su waɗanda suka halarci wannan guri, kuma an tabbatar da cewa manyan 'yan kasuwa, masu faɗa aji, Leaders duka da duk wanda ya isa.
manyan 'yan kasuwa, masu faɗa aji, siyasa, duka dai.
Kuma Dija, na kalli wani abu guda ɗaya na cije yatsa, amma abu ne na alheri a gurin sa, tun da shi abu ne da ya daɗe yana barin wasiya: in na mutu a kai ni gurin manzo, abin ne a Madina kenan. Kuma babbar sa'arsa, kuma wani abu wasiyarsa.
da wasiyarsa ba,
Kuma babban abu da ya bada mamaki, kin ga idan kika dubi masarautar Saudiya da irin tsarabe-tsarabe sababbi da shi yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya kirkiro, ban taba ganin mutumin da aka ɗauki gawarsa ta yi shura ta karɓu cikin daraja da mutunci a ƙasa mai tsarki a yanzu a gwamnatin wannan mai ci kamar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Kuma na kalli wani abu guda ɗaya yau, da a birnin Kanan da bai ce ai jana'izarsa lokacin da Allah ya karɓi ran shi, da yanzu na yi imani yanzu Kano da ta tsaya cik, da ɗan adam sai ka rasa inda masa ka tsinke inda za a samu mutane. Kowa na cijon yatsa yana ina ma muna da dama, ina ma muna da hali yau mu halarci jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. To kin ga idan aka duba yau duk duniya, duk inda ka je kimarsa na gurinsa. Kuma aka yi rayuwa aka bar wasiya, wasiyar ta tabbata za a aiwatar daidai lokacin da ya ce a yi masa abin da yake so. To Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata an yi rayuwa ta gari, an yi rayuwa da'ima. Sai dai fatan da za a yi, abubuwan na alkhairi Ubangiji Allah sa su zame masa hujja a kushewarsa, su zama abokan zaman shi lokacin da yake kuburinsa. Ubangiji Allah kuma ya yafe masa kurakuransa a matsayinsa na bani Adam, na ɗan Adam, wanda ba wani ma'asumi, babu wani mutum a doron ƙasa da ba zai roki Allah ya yafe masa kurakuransa ba, dama kai mai kuskure ne.
Sosai.
Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Allahumma amin.
Allah ya sa aljanna makoma. ‘Ya'yansa guda 21, guda 17 mata, guda 5 maza. Ubangiji Allah ba su haƙuri, ‘ya'ya da jikoki da ‘'yan aminan da kaɗai suka rage wanda za ka iya lissafa su a tafin hannun da yatsun hannu. Allah ya ji kansa, Allah ba al'ummar Kano haƙurin jure babban rashin uba.
Allahumma amin.
Allah ba Arewa haƙurin jure ɗan kishin ƙasa, ɗan Arewa mai kishi, mai ƙaunar ƙasarsa, mai ƙaunar Arewa, da kuma kafitanin Najeriya da abokansu na hulɗa na kasuwanci wanda aka daɗe ana dama an yi tsawon. Allah ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Allahumma amin. To masu sauraro, wannan dai wata aya ce wadda ta bayyana gare mu ga baki ɗaya. Al'ummar jihar Kano da sannu-sannu ana ganin manyan dattawa masu farin kai, masu faɗa aji, masu tsawatarwa Suna tafiya.
suna tafiya. Kwarai da gaske.
Kuma masu ruwa da tsaki wanda abin ya shafa, ya kamata a yi nazari, a yi tsinkaye cikin tsari. Mecece mafita ga al'umma? Mecece mafita ga jihar Kano? Su waɗanda suka gabace mu tasu ta yi kyau.
Kwarai da gaske.
Tunda yanzu magana ake yi ta irin abubuwan da suka yi zamanin da dama take a hannunsu. An yi rayuwa, an yi amfani da damarmaki, an yi amfani da lokaci, da gangar jiki, da zuciya, da ruhi, da jini, da tsoka, komai da komai.
da tsoka,
Tasu ta ƙare. To mu kuma mecece makomar mu ta gaba? Suwaye za su zama masu kwatanta abubuwan da suka aikata, suka assasa na alkhairi?
Kwarai da gaske.
Suwane ne za a dinga kalla a matsayi irin nasu? An san ba rabo da gwani ba.
Kafin a mai da kamarsa.
Mai da kamarsa shine fama.
Kwarai da gaske.
To amma kuma ya kamata a ce kamar yanzu halin da al'umma take ciki, waɗanda suke da ruwa da tsaki a kuma zauna a kalla a gani. Suwaye za a sa a gaba ba bashi?
Gaskiya ne.
Domin ba zai yiwu rayuwar ta tafi haka ba. Misali, in ka duba za ka ga cewar misali su marigayi Alhaji Aminu Ɗantata da ba su da gefe.
Kamar ruwan zafi suke.
Su marigayi mai martaba san Kano Alhaji Ado Bayero da ba su da gefe.
Su Dan Masani.
Su Dan Masani da ba su da gefe, kowa ya zo nasu ne.
Kwarai da gaske.
Zamani bayan zamani haka kowa ya zo ya tadda su, ya kuma bar su a nan gurin. Su Galadiman Kano, Marigayi Alhaji Tijjani Kashim.
Alhaji Tijjani Hashim.
Allah Ubangiji ya kai sabunta musu rahama.
Kwarai da gaske.
Ba su da gefe, kowa ya zo nasu ne.
Kwarai, duk ɗana su.
Kowa ya kawo kuka su masu share masa ne, ba sa tunanin daga ina yake, daga ina ya fito, wane ne shi, mecece aƙidarsa, mecece.
Wane ne shi?
In dai ya zo da kyawawan ɗabi'a da kyawawan halayya da kyawun manufa a tsarinsa, to za a taimake shi.
Gaskiya ne.
To a gaba wa za a kalla a matsayin wannan madubi?
Wato shi dama an ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk wanda suka yi ayyuka na alheri, suka ƙaunaci al'ummarsu, suka bauta al'umma, suka yi amfani da dama ta iko ko ta shugabanci ko ta dukiya ko mallakar duk wani abu da yake da alaka da tintaɗawa ɗan adam ya kai labari, ai koya ake. Duk dama shi koyi ai kyakkyawan abubuwa na alkhairi da duk mutum wanda ya bari a duniya bayan ya yi wafati, ba wai girman shekaru bane ba, a'a, waɗanda suke da zuciyar kwaikwayo da kamanta gaskiya su gaji abin da suke. Kuma lokacin da manyan nan namu suke wafati, masu ma shekaru waɗanda suke biyo su a baya su ne suke ƙara tasowa. Kuma duk al'umma da ta rasa masu mata faɗa, to tana cikin tasko, kowace irin al'umma ce. Don duk wanda ya rasa babba ya yi kuka. Kukan da za a yi wa irin su Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata kuka ne ba na barin duniya ba, kuka ne na wani wagegen gibi da rayuwa ta bari da tafiyarsu.
Bango ya faɗi.
Bango ne ya faɗi, a ina majinginin yake? Wanda duk ya jingina da bango, lokacin da bangon ya faɗi to sai ya faɗi ƙasa. To in akwai waɗanda za su tsaya su dubi abin da suka yi, shi reorientation, akwai sake sabunta tunani irin na zuciya wanda ɗan adam yake, wanda kuma shi ya kamata mu samu wannan reorientation na sanya tunani daga irin ɗabi'ar mu da tarbiyyar mu. Idan muka ba kanmu tarbiyya da kowane irin mataki da muke da shi da waɗanda suke gaba da mu manya, to ai na baya kwaikwayar tarbiyya yake, saboda duk wanda ya ƙoƙarin tarbiyyantar da kansa to ba zai samu wahala ba wajen tarbiyyantar da na ƙasa da shi. Duk kuma wanda ya zubar da girmansa ya kasa ɗora kansa a gwadabe irin na tarbiyya, to kada a yi tsammanin wani daga jikinsa na ƙasa da shi zai samu irin tarbiyyar da yake tsammani. Wannan wani abu ne wanda yake na gaba na kusa da su siyo kansu faɗa, su yi tunanin cewa dama ai an sani a duniya waɗannan manya ba a yi su dan su dawwama ba, su ma kuma wasu suka tarar, suka yi zamani, su ma suka take sawunsu. Haka yadda su ma suka yi zamani suka yi wa fati, haka ake tsammani na baya da su, na kusa da su, masu bin su, su ma su biye sawunsu. To duk wannan abubuwan idan aka zo ba sai an kada wani taro na zauren tattaunawa ko an yi wata samina ko symposium ko workshop, taron ƙara juna ilimi kan kawai cewa ai koyi da halaye irin nasu. Duk waɗannan abubuwa da ake faɗa da duk wanda suka ga abin da suka ai ya zame maka izinar, ba sai an wayar maka da kai ba, ka wayarwa da kanka kai abin da ya kamata kai. Yayin da aka ce an samu waɗansu sun fara koyi da abin da su marigayi suka yi, to shikenan al'umma za ta tafi dodar. Amma in kowa ya ce bari ya bi son zuciyar shi saboda ƙaunar duniya da juyin zamani, zamanin sai ya aiki akan shi ba ta yadda yake so ba. Wannan ko shakka ba na yake ci. Abubuwa ne waɗanda yake ya kamata mu koyi, da fatan na kusa da su ɗin za su tsaya su kalli cewa to tunda an samu wannan gibi, na sani gibi da suka bari wani vacuum ne, wani gibi ne wanda yake da wuya ciki.
Bari mu je talla sai mu dama sauraro a dakacin muna dawowa.